Yanzu ne fatarsa za ta yi sanyi, amma da ƙona shi ake yi. Da haka taurin bashi bala'i ne, mu kiyaye. To da haka taharimu matsalil ghaniyi. Amma yau fa lalacewar mu ta kai, ba wai zancen taurin bashi ba. Ina jin ko sati ɗaya ko biyu ba a yi ba, wani yake bani wannan labarin. Wani mutum ya zo ya ce masa, wane, bashin da kake bi na ɗin nan kaza kaza kaza, eh, kaza kaza, dan Allah ka bari na biya ka a lahira. Wallahi. Kuma mutumin aka ce yanzu ya rantse, ya rubuta wa magadansa, ya ce ko ya mutu wallahi kar su karɓi wannan bashin. Tun da ya ce sai mun haɗa can, wallahi sai a can za mu haɗu. Gatsali ya yi masa, ya ce wallahi ka bar wannan kuɗin, ba dai ka yarda da can ɗin ba, eh, in mun je na biya ka. Ya ce to shikenan, na ban musu. Kuma kuɗin masu nauyi, ko miliyan 200 aka ce mun, ko miliyan 100. Ya ce na bar maka, tun da ka ce sai mun je can za mu karɓa, in mun je can ɗin za mu karɓa. Kaga ya nuna shi yana shakkar zuwa can ɗin ne, amma shi kuma wannan ya yarda da akwai can ɗin ne. Yanzu wannan sai ya ce maka bai yarda da Allah ba? Sai ya ce maka bai yarda da lahira ba? Mahaukacin ina ne kai? Kamar mutum ne ya biyo ka da adda, sai an ce tashi ka gudu, sararka zai yi. In dai kana jiran sai ya tafka maka sannan zaka, to baka da hankali. Akwai mutanen da ba sai sun fito sun ce maka su ba su yarda da Allah ba, aikin su ya nuna wallahi ba su yarda da Allah ba, kwata kwata bai yarda akwai lahira ba. Hacca yake shi a bashi in dai an je can din. Kai, akwai fa mutanen da ikirari suke, wa zai ba mu bashin in mun je lahiran ma biya shi. Lalacewar mu fa mu ta kai haka. Dan kar ka ga ana magana taurin bashin sahabbai, mu yanzu ba taurin bashi ba, neman bashin muke da bala'i, wai in an je lahira a biya. Wannan dan adam ya san Allah kuwa? Wallahi ya ɗauki Allah abun wasa ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Allah ya kiyaye. Wa wujubu wafa'id dayn allazi alaihi li gharimihi, kuma wajibi ne ka biya bashin da ke kanka ga wanda yake binka. Abu na biyu, lafzul matsali, kalmar matsal da ta zo a cikin hadisi, taurin bashi, yushiru bi annahu la yahrumu alaihi ta'khiru. Abinda wannan yake nunawa, ba laifi ba ne jinkirin biyan bashi in haka ka'idar ta nuna. An gane ko? Domin akwai mutumin da a wajen ɗaukar bashin za a bashi mudda mai tsawo, a ce wannan bashin an baka zaka biya a cikin shekara 10, shekara 20. Ba laifi ba ne ka ɗau wannan tsawon lokacin, ko ka samu kuɗin baka biya ba, tunda an baka dama. Amma ganin damar ka ne idan aka ce ka biya a shekara 10, sai Allah ya hore maka a shekara 2, sai ka dawo ka biya, ba laifi ba ne. Wa yajibu alaihi alwafa'u illa inda talabil gharimi, wajibi ne akan ka ka biya bashi, sai dai idan shi wanda yake biyan bashi, shi wanda ake bin bashin, shi ya zo ya nemi cewa shi zai biya kan lokacin, to ba laifi a karɓa. Aw ma yushiru bi raghabatihi fil istifa'i, ko ya nuna wata kwaɗayin sha'awarsa ta cewa shi zai iya biya ko shi zai biya yanzu ma ba sai an ɗau tsawon lokaci ba. Abu na uku, at-tahrimu khasun bil ghani, haramcin taurin bashi ya keɓanci wa mawadaci, banda talaka. An gane ko? Shi talaka da bai da shi, fa nadhiratun ila maisara, an ce a ɗaga masa ƙafa har ya samu. Amma shi wanda yake da shi, to shi kuma in ya hana shi ne ya zama azzalimi. Bai kamata ba dan kana bin mutum bashi ka tabbatar bayi da shi, amma ka hana masa sakat. Kai ne zuwa ƙofar gidansa tun asuba, ka hana shi kwana da gida cikin iyalansa. Akwai mutanen da sai dare ya raba suke zuwa su shiga gidajensu saboda gudun kada ne kada masu bin su bashi su sani, za su sa a kama su a daure su, kuma sun tabbatar cewa ba su da shi. Kuma kila wata hulɗa ce ta arziki ta haɗa, da an amfana da juna, da an yi kasuwanci yayi ta kawo riba, an ji daɗi, amma daga baya sai kuɗin suka karye masa, kuma yanzu ba za a ɗaga masa ƙafa ba. Wani ta bayan katanga yake shiga gidansa, ta bayan katanga yake tsallakawa ya fice. Asubar fari wani baya iya shiga cikin mutane yanzu, saboda in wanda suke bin sa bashi suka gan shi, kama shi za su sa a yi. To irin wannan kuma ba daidai ba ne ba. Yadda mai wadata aka ce kai ya taurin bashi, to haka mara wadata kuma ka matsa masa. Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara, haka Allah ya ce in wanda kuke bin bashi talaka ne, to ku daga masa kafa zuwa ya samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce a lahira Allah zai yi wa wani alhaji alfarmar shiga aljanna ba dan ya cancanta ba, saboda wata ɗabi'a da yake da ita ƙwaya ɗaya ta ɗaga ƙafa ga waɗanda yake bi bashi. Shi mai kuɗi ne, da safe in ya ɗan kasuwa ne, da safe in ya fita kasuwa yakan raba wa mutane kaya.
A je ai kasuwanci, idan yamma ta yi a kawo masa kaya da kuɗi a bashi. Yace to idan yamma ta yi sai ya tura yaransa su je su karɓo masa kuɗi a wajen 'yan kasuwa, amma yakan kafa musu sharaɗi, sai ya ce idan kuka je, duk mutumin da kuka ga kayan a wajensa to ku ƙyale shi. Duk mutumin da kuka tarar da shi ya ba da bashi ba a dawo masa da kayan ba, kuma kuka tabbatar gaske ne babu kuɗin ba kayan, ku ɗaga masa ƙafa. Wanda kuma kuka samu ga kayan ga abin da ya siyar na kuɗi, ku karɓi abin da ya sauka ku dawo mana da shi, ku bari gobe ma haɗu. Da haka Allah subhanahu wata'ala bayan ya sa an kawo mutumin, an yi masa bincike da komai, babu wani abu da ya cancanta a kai shi aljanna. Sai mala'iku su gaya wa Allah yana da wata ɗabi'a, tare da Allah ya fi su sani. Ga ɗabi'arsa, yana da ɗaga ƙafa ga wanda yake bi bashi, yana sauƙaƙawa, yana kaza. Sai Allah ya ce da mala'iku, mu muka fi cancantar mu haka, da haka shi ma mun ɗaga masa ƙafa, ku bar shi ya wuce. To da haka duk wanda ya sauƙaƙa shi ma Allah zai sauƙaƙa masa. Abu na uku, at-tahrimu khasun bil gani al mutamakkin min al ada'i ko amma al faqir aw al ajiz li shay'in min al mawani'i fa huwa ma'zur. Wanda bai da haɗin biyan bashi saboda wani dalili, to wannan ane masa uzuri. Abu na huɗu, tahrimu mutalabati al mu'siri, an haramta matsawa mai tsananin talauci dan karɓar bashi a wajensa. Wa wujubu inzarihi ila al maisara, an wajabta ma dole ka ɗaga masa kafa har Allah ya warware masa. Li'anna tahrimal matali wa wujubul wafa'i manutani bil ghaniyil qadiri, domin haramta taurin bashi da wajabta biya akan kari, wannan ya shafi mawadaci ne. Amma al-mu'siru, amma talaka, fa yahrumu at-tadyiqu alaihi, haramun ne a kuntata masa dan ana bin sa bashi. Wani aje a daure shi da cikin tsananin yanayi akan kuɗin da an san bayi da su, kuma bayi da wanda zai zo ya iya karɓarsa cikin ƴan uwansa. Da yawan wasu mawadata suna yin irin haka, abin babu tausayi a ciki kwata-kwata. Kullun ka rinka kwatanta rayuwar ƴan uwanka da kanka, duk abin da ya samu wani fa zai iya samun ka. Ba wani ɗan adam da ya wuce kowace iriyar kaddara, sai dai in baka san Allah ba. Ka bi shi a sannu, ka ɗauka cewa kai ɗin nan baka da wani decision naka, baka isa baka ce eh ko a'a, kuma kowaye kai. Ba wai mu talaka nan ba, wallahi ko shugaban ƙasa bai wuce wannan ba a wajen Allah. Waye shi? Ana magana Allah, kayansa ne, sai abin da ya ga damar yi da kai, kowane lokaci zai yi komai da kai. To in ka bi Allah a haka sai ka zauna lafiya da shi. Amma duk lokacin da ka ɗaga wa Allah hanci, to sai ya nuna kai baka isa ba, sai ya nuna maka cewa kai ba mallakar kanka ba ne, kayan wani ne, mallakar ka aka yi. To ka bi Allah a sannu. Da haka duk yadda ka ga wani a cikin wani halin kunci, ka tuna in kai ne a ciki ya zaka so a yi maka, to sai ka kyautata masa. To wannan shine abin da da yawan wasu ba sa ganewa. Kawai yana ganin shi tunda yana da kuɗi yau yafi ƙarfin komai, yafi ƙarfin kowa. A'a, ba a hankali. Kawai kana ganin kana da wata dama a yau, kana ganin kafi ƙarfin kowa, kafi ƙarfin komai. A'a, ba a hankali. Duniya ba abin da bata gani ba. Ta ga masu isa sun dawo ba su isa ba, ta ga masu wadata sun dawo abincin da za su ci ya gagare su. Saboda Allah shine Allah, shi ke juya duniya. Abu na biyar, fil hadisi husnul qada'i min al madini. A cikin hadisin akwai bayanin kyakkyawan bin bashi ga wanda ake bi bashi, bi alla yumatal al-gharim, bi alla yumatal al-gharim, ta yadda shi wanda ake bin bashi din kar yake bin bashi kar ai masa taurin bashi. Wa fihi husnul iqtida, sannan kuma a cikin hadisi akwai kyawun hanyar da ake bi wajen karɓar bashi min al-gharimi, daga wanda ake bi bashi, bi ay yaqbala al-hawala, ta yadda shi wanda yake bin bashi an yadda ya yadda idan an canja akalar bashinsa zuwa ga wani waje ya karɓa, idza ahalahu ad-dainu alal mali'i ko al-madinu alal mali'i, idan shi wanda yake bi bashi din ya canja akalar bashin zuwa ga wani mawadaci ya ce ka karɓa a wajen wani, ko shi wani ya ce ka zo karɓa a wajena, to babu laifi. Ana nuna min lokaci yayi, kuma daman ƙarshen babi ne, sauran fawaid na hadisi sai kuma mu je mu bi su a gida. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.
شرور.